Kakakin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wanke shi kan kiran sunansa da ake yi kan filaye da aka ƙwace a Abuja. Garba Shehu ya musanta cewa filin na Buhari ne kai tsaye, inda ya ce gidauniyarsa ce ta magoya bayansa suka siya masa. Kakakin ya ce wataƙila yayin cika takardu ne suka saɓa ƙa'idar hukumar FCTA da har ya kai aka ƙwace filin. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Kakakin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mayar da martani kan lamarin ƙwace filinsa a Abuja. Garba Shehu ya yi ƙarin haske kan rahotannin da ke cewa ministan Abuja Nyesom Wike ya ƙwace filin da aka ware wa gidauniyar Muhammadu Buhari. Buhari ya yi magana kan ƙwace filinsa. A cikin bayanin da ya yi a ranar Laraba 18 ga watan Disamban 2024, Shehu ya ce filin ba na tsohon shugaban ƙasar ba ne a matsayinsa na mutum ɗaya, a cewar rahoton jaridar Vanguard. Sai dai Garba Shehu ya ce an mallake shi ne domin gidauniyarsa ta hanyar sahalewa da wasu abokan aikinsa suka yi da kyakkyawan niyya. Gidauniyar, wacce aka kafa ta bisa ƙa'ida tare da goyon bayan magoya bayan Buhari, ta saɓa ƙa'idojin hukumar FCDA. Hukumar ta fito da kuɗin da takardar mallakar filin da aka bayyana a matsayin mai tsada fiye da yadda aka saba domin irin waɗannan ƙungiyoyi. Ko da yake ba a san dalilin da ya sa aka ƙwace filin ba, Shehu ya ce wataƙila hakan na iya zama sakamakon kuskure ko kuma wani matakin gudanarwa da aka yi da gangan. An ja hankalin masu saka sunan Buhari. Garba Shehu ya ƙara da cewa Buhari a matsayinsa na mutum ɗaya yana da filin da aka bashi a Abuja kafin ya zama shugaban ƙasa, a cewar rahoton jaridar Daily Post. A lokacin mulkinsa, Buhari ya ƙi karɓar ƙarin wani fili da aka bashi, yana mai cewa ya kamata a ba waɗanda ba su da filaye a Abuja fifiko. Shehu ya ja hankalin masu sukan lamarin da su tabbatar da sahihancin bayanai kafin su yi hanzarin yanke hukunci, inda ya gargaɗi masu neman shigar da sunan Buhari cikin rikice-rikicen.